Tashi, karɓi maɗan kwali, karɓi daura.
Ɗaura miki talla, Isan.
Anti ta ce ta cire ni daga makaranta, wai ta ce kawai talla zan riƙa yi.
Ki je makaranta ba sai talla. Amma ko wannan antin naki ba ta da imani. Kawai sai talla zaki, rayuwarki ta ƙare a talla, Isan. To Isan, Allah ya raya ki. Allah ya amfana ki, Allah ya kai mu auren ki, Isan.
A yau ba za ki siya ba.
Yau ba zan siya ba, ai wanda kika kawo min ma da jiya da saura. Gobe kya kawo min, kin ji ko?
To.
Allah ya bada sa'a, Isan, Allah ya raya ki. Oh.
Da ashana akwai canji a wajenki? Har kin yi ciniki 120? Yanzu in aka haɗa nan kin ga kuɗinki ya tashi 200 kenan ko? To kina shan kwanan nan za ki ga wani ana ce mai Shamsu Gulu, ki ce ya baki kuɗin nan. In kin ga yana shan taba fa kakki mai magana, kin ji? To maza je ki. Ki fa je ki karɓo. Yarinyar.
Wallahi. Malam, kuɗi na ya guri da.
Na gode, na gode, Allah ya duba zuri'a.
Na gode. Muje, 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 muje. Za ki fara ɗauko min magana? Kamar ki? Kamar ki? Ina kika je? Ina kika je? Ina kika je na ce ba za ki gaya min ba? Ɗauko min magana zaki? Wa alaikar salam.
Ki yi haƙuri.
Saboda me? Sha'anin yaro sha'awa ce. Ita ce ƙarshen ƙuruciya. Idan ta lalace, ku ne mutanen farko da za ku sa ni a gaba a bakin duniya ku zage ni.
Amma a yi haƙuri, sha'anin yaro ne, mareniya ce, sai haƙuri.
Halin Bahaushe kenan. Duk lokacin da ka tashi yi wa ɗa hukunci sai a yi tsalle, wala a zage ka, wala a ce ka fiye zalunci. Yarinya kamar wannan a ce tun jiya da rana ka ta fita, ta kwana a waje, sai yanzu muka ido bi da ita.
A yi haƙuri, ya za a yi? A yi haƙuri, addu'a za a bi ta da shi.
Iya shege ne kawai. Samu ta gindin wata wani gida tsakanin tsukun gidajen can da kwangwanta ta je ta samu guri ta kwanta. Yanzu wannan ta wuce loma kare ɗaya? Allah ya taƙaita min, da Allah ya jefa ta mugun hannu da yaya?
Haka ne.
Sai ki gaya min wani abin kika tsira, wani abin kika tsira, wani abin kika tsira, wani abin kika tsira. Me kike nufi? To wannan in ta girma ban san ya zami da ita ba.
Ki yi haƙuri. Sha'anin yaro ne, sai haƙuri, mareniya ce.
Me Bahaushe ya ce, yaro tun yana ɗanye kake tankwara shi.
Kwarai da gaske.
Wallahi wannan na saki ta yi fiƙoƙi, ƙasusuwan girma suka riƙa a ƙirjinta, sai na riƙa faɗe in faɗa da ita.
To, a yi haƙuri.
Ƙarshen ta in riƙa binta gari gari, lojin lojin, ina cigiya.
Allah ya Allah ya kiyaye.
Wannan ba? Amin, amin, amin. Na gode, je ki.
Allah ya kiyaye.
Je ki, zo ki shige.
A yi haƙuri da Duk yaran sha'anin sai haƙuri.
Shige mu je. Guce, guce mu je, guce, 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 guce mana.
Ni da haƙuri nake bayarwa.
Guce mu je, guce, guce. Duniyata.
Na'am.
To na daina daga yau.
Ki haƙuri, ki daina kuka.
Ga kayan ki nan. Ki wanke kayan tas. Ki shanya su.
Ni ban iya wanki ba kuma yunwa nake ji.
Yunwa ki ci kanki. Kuma dole yau ki iya. Dirza zaki musu kamar dirzar gyaɗa a cikin turmi. In kuma ba su fita ba, ni zan fitar da ke da duka. Kin ji ko? Ɗibi kaya ki wanke. Ba kuma wanda ya isa ya hana ni in sa ki wanki.
Me ke za ta yi? To ba za ta yi ba. Na ce ba za ta yi wankin ba. Yin dan Allah dan annaba jaya marai ne yariya irin wannan. Ki nan na ga mata wannan ka ki ce wai ta wanke. Daga ta wanki sai ki ce ta wanke wanke, to ba za ta yi ba.
Yanzu a gabanta kake gaya min magana ma?
Na gaya miki ba za ta yi ba.
Salon ta raina ni? Ta raina ni kana gaya min magana a gabanta? Eh, me kake leƙe? Gafara ki ban guri. Ka rinka gaya min magana a gaban yarinya salon ta raina ni? Salon ta raina ni? Wannan shine hukunci ko shine dattijantaka?
Kai abokina, tunda Allah ya sa ka banni ka je dan ka samu ilimin nan na boko, kai shi kenan, ko zuwa ba ka yi sai ka ga dama.
Allah abokina, sai a hankali.
Kuma in ce zan yanka ma gurasa ka ce ba za ka ci ba, me nufin ka?
Allah na kwashi abokina, ba komai wannan.
Kawai ruwan zumunci kake mun.
Wallahi tallahi.
Wallahi ruwan zumunci kake mun.
Ya kasuwar?
Wallahi alhamdulillah. Ah. Ihsan, Ihsan yar baba. Allahu akbar.
Wai wannan yan waye nake ganin ta a unguwan nan kullum tana garari ba arabu ba boko?
Har ka sa tsoron Allah ya kama ni. Wannan yarinyar da kake gani wata.
Ai tuwon baya gutsura.
Maza karci tuwo. Baƙonki ne tuwon? Lashi miya, ki sha ruwa ki tashi. Da gulma.
Gidan baba. Ye?
Ka shigo malam.
Tuwo ake ci? Kai. A'a, kai.
Malam, tun da gaskiya tsara kake wa mutane, ba zan ƙara siya na wannan bara. Allah ka kuɗin ka Allah.
Ai tsira nake ka ban kuɗin sai fita.
Da Allah gafara can da Allah.
Kaga katon banza katon gobe. Ba Allah ya taimake ka ba, da uban ku yi mutu me ya bar muku? Wanda ni ba an ban mun nan ba, na mora. Ka ji dan iska. Ka zo kai mana wanda ma ji a kwali. Obi. O obi. Ka ji dan iska. A Isan. Isan. Ana zagayawa? Kai. Allahu akbar. Daga tallan kike? Yunwa kike ji ko? To, zan samu guri. Yanki feji. Sarki. A bar wa mutum amana amma in riƙe ta zo abu gagara saboda gojiya tsinantaka. Ku kuka haifa? Ku kuka haifa za ku yi mata ne? Yawwa. Ɗauki, ɗauki hisa. Ɗauki. Ta rayuwa haka Allah yake ikonsa. In Allah yadda wata rana sai kin zama wata. Wallahi ki sai an yi mamaki kin.
Yanzu na gama shirya ki, in daɗin ki zo sai ku fita.
Mummy, ina so idan na gama karatu ina so na zama babban likita.
Na? Ihsan ɗina kenan. In Allah da zaki zama babban likita, kin ji ko? Kar ki damu.
To,
To.
likita take so ta zama.
Wai likita ta ba.
Kin gama shirya ta mu tafi.
Na gama.
To, mu je mu je mu je mu je. Zo mu tafi. Likita.
Baki ce mun bye bye ba.
Ta ce mata bye bye.
To, a da lafiya.
To sai mun dawo kuna dawo.
To, Allah ya tsare.
Samira, kawo min jakan mana. Na yi latti ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu zuwa.
Ya za a yi?
Eh, zan. Yawa yawa madalla. Yawa.
Za ka fito da jakarka, ka rinka fitowa da ita tun daga ɗaki. Saboda ta abin da ka aje ba shi za ka gani ba, saboda sane da ɗan hali.
Waya idan Allah me yasa ke ba kya son zaman lafiya ne? Me ya kawo waɗannan maganganu?
Ka ƙyale ta. Yan sai ki gaya mana dangin wa'anda suke sata. Ki sani fa duk abin da ke nake ƙyale ki darajar mijina ke ci. In ba ga ba ki sake gaya min magana ba.
Ke Samira, ya isa haka da Allah.
Ban gane ya isa ba. Sai da ka gabbata ta ɗauko aya ta kai kumsa? Ai sai ka batta kawai kuma ta dake ni. Na faɗa. Shahararriya, hanshakiya.
Kinga je ki ciki.
Kar ta shiga da ta tsaya ta ji me za mu ƙulla.
A da lafiya.
Yau. Akwai magana ne ko
Gantsararriya. Ai ni ka rusa min duk wani lissafi na. An fasa. In ka so ka ji mu tattauna sai ka biyo ni gida. Kan ta ce.
Samira, na tafi sai na dawo.
Ban gaya miki ba. Ai na je gidan mutuniya. Sai da ne mata tas na ci ubanta.
Kin min daidai da
Da kika ci ubanta kika lallasa ta ma, ina ma a ce da wani abin ki ɗauka ki makawa shegiya. Ba haka ba, billahi azim ba za ta taɓa saurara miki ba.
Gaskiya ne, kuma saboda na ga take-takenta, Hajjaji, in na ƙyale ta so take ta raba ni zumunci da ɗan uwana. Shi isa nake so in musu baibai.
Kuturo uwa, zama da ke ya zama dole, ƙadangaren bakin tulu, a kar ka a kar tulu, a ƙyale ka ruwa ya lalace, ai zama da ke ya zama dole. Ina fatan da ya ɗan miki wani abun ko?
Yo me zai min? Ai ni buƙata ta ma so nake bana ya biya min aikin haji. In Allah ya taimake ni in tafi. Domin sai Allah ya taimake ni, tunda na san ba a san ranta ba. Mata? Ai Hajjaji, mata masu duniya.
A ai ba komai, ni ma da yake na ɗan gaji ne da na dawo daga training.
Mu fa Hausawa ne, 'yan gargajiya. Dan Allah ku ban mata a gida su tuƙa tuwo, ko kuma ku yi harkokin waje. Wallahi Yahudanci ne.
Ya ke ma fitowa kika yi kika bar
Ba ni dai, tafa min saƙona ne, ɗauko min in tafi. A to baka ganni da hijabi ba har ƙasa? Kuɗi da na ce za a bani kuma da magana kayan abinci.
A bata gaya maganin kayan abinci ba, ta ce min dai kina son ₦20,000, akwai yan abubuwan da zaki, amma bata gaya maganin kayan abinci.
Tana baƙin ciki in ƙaru da kai. Na gaya mata bani da kayan abinci. Tunda kai ba yakana kake sati ɗaya, biyu ko uku ka ce bari ka leƙa ni ka ga yaya kicin ɗina ko na shiga da zabba ba ka yi. Eh, amfanin zumuncin mace kenan. Kai da yake namiji ne, ba wanda ka sani sai matarka.
Da Allah ki daina wannan magana, me yasa kike faɗan haka?
Dole ka faɗi haka. Nan na zo na tarar da gyatumata ta zo da a daidaita ana murgina buhun shinkafa. An jefa katan ɗin taliya a bayan babur. Can sai baƙan leda ta yage, albasa ta watse, har da tsintsiyar laushi don jaraba. Yar 50-50 da kake so haka watsa a sito.
A'a, ai magana ina ganin kwanan nan akwai ɗan kuɗaɗe da nake nema ba su shigo hannuna ba, ina ga shi yasa ita ma ta yi tunani kawai ta gaya min zancen kuɗin, ba ta gaya maganan kayan abincin ba, saboda mu kanmu kayan abincin namu ya ɗan yi ƙasa.
Shi ne na ce ni in ban da ma abinka Bala. Kaga yarinyar nan Fauziya makociyarmu da ta sauka karatun Ƙur'anin nan ran da ka je kai ta jira na, na ce maka na faɗa gidan sauka. Wallahi da sai in kama maka ita.
Yaya gaskiya ba zan iya mata kishiya ba. Ina zaune da ita tana min biyayya. Maganan kuɗi da kike nema, barin tashin ɗauko miki.
Ba za ka iya mata kishiya ba?
Zan iya ba gaskiya.
To Allah ya shirye ka.
Barin ka miki ₦20,000 ɗin sai kayan abincin a yi haƙuri ba da yanzu.
To. Ta ita. Ba za ka yi wa matarka kishiya ba. Ni ko ya zan yi in samu wannan sirrin malamanta? A ina ta je ta?
Tunda ita akwai ƙa'ida ta magana auratayya ta gifta.
Ai Hajiya, kafin ya same ta ki ya fara samu. Idan za ki tashi tsaye ki kwaci yancin ki, ki tashi tsaye. Idan kuma kika yi wasa, wallahi wannan makirin sai ta hana ki gaisawa da shi gaba ɗaya ma. Wannan da bata fi ki tashi ki zauna banza ba.
Duk abin da za mu ƙulla, na ƙulla tufka, ita ko tana warwara. Ita kwaraban da ta sa kafa ta shigo cikin gidan nan, na manta iya kwanakin. Wallahi. Amma babu komai, babu komai. Da sanin Allah. Yaran nan in suka samu suka aure su, musamman in masu iya kirsa ne, kin san ɗa namiji shi kamar jakan mata ce, duk inda aka saba shi aka rataya ɗan rakiya ne, sai yanda aka yi da shi ai. Yawa baby.
Use our mouth too?
Wa alaikum salam.
Talatu, na lura rashin mutunci ki ƙara yawa yake. To ki sani baki isa ki hana ni zaman lafiya da iyalina ba. Gida gidana ne, ba gadar sa ba, saboda haka daga yau kar ki ƙara zuwa min gida. Sannan kuma ina so in gaya miki wani abu guda ɗaya. Shi kuma taimako da nake miki, ki gane ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma bashi kike bi na ba, saboda haka daga yau shi ma na daina. Dukkan abin da ke ganin zaki ki. Sannan kuma ina ƙara jaddada miki, ki fita sha'anina tsakanina da iyalina. Idan ki ki kuma ranki zai yi mugun ɓaci.
Amma ko Bala baka birge ni ba. Na so a ce daga waje ka samo reshen bishiya kana shigowa sai dai in ji rajama a kaina. Sai gashi kuma ka zo ka nemi wasu kalilan ɗin maganganun ka waɗanda kai hadda tun daga hanya. Ka taho gaban ka yana faɗuwa. Tuntuni na san sihirtacce ne kai. Saboda wannan kilakin matar taka ta riga ta gama da kai, ta maka huɗu tsiya, ta maka sihirinta zai tasiri a kaina. Maganar zumunci tun na shata layi ni da kai. Ni ya ce za ka gani in na ƙara zuwa inda kake. Mu zuba mu gani. Don baka ban ba sai mai arziki kashi? Ubana, ai da ka sani sai ka yi guzurin bulala ka shigo da ita sai dai in ji rajamu. Gidan naka gwal ne? Na ce gidanka gwal ne? Sai ka ƙara gani na kayi da ya.
Kawo dama abin da ya kawo ni, ina so ne da Allah kai wa yaya Talatuwa magana. Ba don kuma ba saboda tana ɗaga min hankali. Saboda ta takura min da ni da iyalina. Kullum magana da take shine ina fifita matata da 'yata a kanta. To na ga tana da miji, meye nawa? Dan abubuwan da nake mata kawai kyautatawa ce ta dan uwa. To abin nata ne na ga yana nema wuce gona da iri, shine nake so da Allah ka dan same ta kai mata magana saboda ta dan ƙyale mu da Allah.
Ah, to Bala, Talatu halinta daman tun tana ƙarƙarama haka take. Idan ta kafe akan abu ba wani wanne isa ya janye ta akai. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri, hannunka ba zai riɓe ba ka yanke shi ba, ka ci gaba da yin haƙuri.
To shikenan, ba komai.
Kuma don Allah ka daɗa yin haƙurin.
To shikenan.
Eh.
Na gode.
Eh.
Na gode malam.
Eh, madalla. Ya iyalin naka?
Na lafiya.
To madalla.
To zan koma.
To idan an je a ce ina gaida iyalin naka. Eh, ina gaida su da kyau.
Astaghfirullah.
Salamu alaikum.
Kawu, sani da zuwa. Bari in ɗauko maka tabarma.
A'a, ba zama ne kani ba.
To.
Yanzu Talatu, haka za ki ringa zuwa gidan ɗan uwan nan naki, kina takura masa, kina takura matarsa. Hmm? Haka yayi daidai?
Takurawa kuma kawu?
Magana abun duniya yana ɓoyo ne? Ai baya ɓoyo. Amma bai kamata ki ringa zuwa kina takura mata, ki hana ta sakewa, shi ma ki hana ta sakewa ba. Kuma duk irin abubuwan nan na zumunci ba abin da baya miki shi. Ko akwai abin da ya rage baya miki shi?
A'a, ni na ga abin da yake kai ne zumunci ne. Kuma Allah ne ya ce a yi shi. Kar a yanke zumunci.
Zumunci? Ni ban ce a yanke zumunci ba, amma bai kamata ya zamanto cewar ki hana sakat.
Gaskiya kawu, ni fa na gaji, ya za ka zo har gidana ka nemi ihu a ka? Ni ba yarinya ba ko? Ba ƙaramar yarinya ba a ce na wuce faɗa, yanzu na girmi duka. Ya haka? Dan fa kana ƙanin mahaifiyata, gaskiya ni fa.
Haka ma za ki ce? Haka za ki dubi ido na ki gaya mun? Ki ce kin girmi duka, kin girmi zagi? Shi duk girman mutum idan akwai na gaba da shi bai huce masa faɗa ba, bai huce kuma ya nuna masa hanyar da zai saisaita ba. Tunda kuma kin faɗi wannan kalmar, kin faɗi haka, shikenan. Tunda ke babu wannan da zai gaya miki. Eh, wato ma nike mun guda a baki saboda kin mai da ni ba komai ba ne.
Magana ce dai kawai nake so in faɗa.
Talatu, duniya ce ta ishe ki wando da riga da hula da takalmi da gilasai ma da ges har da agogo, duk ta ishe ki in dai duniyar nan ce. Tunda ke kin nuna cewa ba wanne isa ya ga miki ji.
Kuma wallahi tallahi ki bi duniyar nan a sannu a sannu. Kin ji na gaya miki.
Wannan duniya a wannan yanayin za a bi a sannu? Wannan yanayin da duniya take gudu shi ita za kuma a bi a sannu?
Duniya ce kuma ki bi ta a sannu.
Duniya kai ka ganta ba ni ba. Kawai kai da ba dalili. Tsohon talauci ya dame ka, an gaso maka kanka a gida fal 'ya'ya da haya gaga za ka zo ka wuce a kaina. To.
Amma abin nan na bani mamaki. Shin ko lafiya abban Ihsan? Har yanzu bai dawo gida ba? Karfe 4 kenan fa. Kuma bai taɓa kaiwa wannan lokacin a waje ba. To Allah ya sa dai lafiya. Amma faɗuwar gaban nan nawa da nake ji.
Muhammadu, Allah ya ji kanka Muhammadu, banni in koka, banni in koka.
Da kuma hakurin Alhaji Bala.
Alhamdulillah malam.
To sannu fa.
Yawwa.
Allah ya ji kansa.
Amin dan sa annabi.
Ya gafarta masa.
Amin dan sa annabi.
Sai na bulla shekaran jiya.
Na'am.
To da na je kuma ban tarar da kai ba.
Na'am.
Amma na fasa lau.
Kwarai kuwa an gaya
Da maka Allah sa kuma haɗa kamar ziyara shi sa gaisa.
An gaya mun an ce ka zo. Kwarai kuwa a lokacin nan na tafi ne zan turo wasu baƙi yan uwanmu daga can suka zo daga ƙauye. Eh, ƙwarai kuwa.
Madalla.
Inda ba dan akasi ba.
Na'am.
Na so a ce da ake jana'izan.
Ba komai malam, ba komai.
Wallahi ko ayya ba komai, to Allah ji kansa.
Ba komai ai, ba komai.
La ba da haƙuri.
Amin amin.
La ba da haƙuri.
Alba lada.
Alkyauta ba mata sai an jima.
Alba lada. Sauka lafiya. Sauka lafiya. Masha Allah.
Kawu, ina wuni?
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah. Kuna lafiya?
Lafiya lau. Kawu, na ce kuma tun da aka yi 40, da an ce kafin yan uwa duk su watse za a zauna a yi kasafin gadon. To kuma kaga yanzu gashi tafiya tana daɗa nisa. Eh, ya kamata a zo a haɗa kwanji kunji, a haɗa duk tsaki da kwarkwata, a zo a raba gadon nan don Bala ya samu damar kwanciyar kabari lafiya. An bar shi da nauyi a ka wallahi kawu.
Kin sani idan an taya rabon nan gadon nan ba wani abu za ki samu da yawa ba, tunda yana da ya yana da kuma mata.
Kai, kawu kenan. Ai na san da haka, na san yana da magada. Eh, kaga ai abin da ya sa ya mace ya haifa. Da namiji ne ba ma cikin gado. Amma tun da mace ce dukkaninmu mun haɗa a gado. Eh, a zo a haɗa 'yan filayen nan da 'yan telolinsa na banki. Duk a zo a ɗan tarkata da 'yan kadarori a siyar. A raba a ba kowa hakkinsa. Sai mu ci gaba mu kuma da mai addu'a da fatan alkhairi.
Wajibi ne sai na kirawo malamai masana wanda za su duba a cikin Alkur'ani kuma su duba a cikin hadisin Annabi su faɗa mana irin abin da hukuncin ya dace na rabon gadon nan.
Wanda abin kawo, astaghfirullah Allah. Mutuwan nan fa ƙwaya ɗaya ce an yi ta ta ƙare. Eh, me ya rage? Ai sabo ake wa kuka. Eh, ba wai mutuwar ba. Ni da na rasa ɗan uwa ma, bare in ce Allah dai ya ji ƙambala kawai. Amma dai a sauke mai nauyin nan dai. Eh, ya kamata a sauke mai nauyi wallahi.
Ai wajibi ne kiransu kuma su zo su gaya mana, amma ba zai zamanto cewa mu ce za mu yi wani taka hayi ba. Sai malaman nan sun zo sun gaggaya mana duk abin da ya kamata a yi shi.
Gadon duniya ya tara da har sai an gayyaci malamai? Kai kanka ka zauna kai musu kiyasti, kai kisasi, nan da nan za a yi a rarraba. Yanzu idan aka turo malamai aka ce sai sun ce sun buɗe wannan littafi sun yi ƙididdiga sun duba rukuni na adalci, me za mu samu a cikin gadon?
Latu, na fuskanci cewa ke duniya ce a gabanki, kuma abin da ya tara ɗin nan su ne a gabanki, ke biki damu da rashinsa ba. Ke abin bai dame ki ba.
To ya riga ya mutu ai ya an ya huta. Ba sai dai mu ce Alaji kanshi ba kuma.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kowa ya sani, shi dai dama gado Allah Ubangiji lokacin sarki shi ya raba da kansa. Saboda haka mu malamai wakilai ne mu faɗi abin da Allah ya faɗa, haka ne ya dace. Kuma dukkaninku ina fatan wanda duk ya shafi mamacin, ina fatan yana wurin wanda ke dangantaka da shi.
Ƙwarai kuwa, duk ga mu nan mun hallara.
To, yaya matsayin kowa yake a wurin mamacin?
Allah shi gafarta malam. Ya bar matarsa ɗaya da kuma yayarsa ɗaya sai kuma yarsa ƙwaya ɗaya sai kuma ni kawunsa.
To, da fatan babu wata wasiya da ya yi ko kuma wani bashi da ake binsa.
Allah gafarta malam, ai babu wata wasiya da ya bayas.
Ita matarsa tana da kaso ɗaya cikin huɗu idan misali ba su haihu da ita ba. Idan kuma da ɗa a tsakaninsu, to tana da kaso ɗaya cikin takwas wanda ake cewa timini kenan. Saboda haka yanzu za a raba dukiyarsa kaso takwas, matarsa ta ɗauki kaso ɗaya daga cikin takwas. Dama ba shi da iyaye a raye. To saboda haka yanzu wannan kaso bakwai da aka raba shi kaso bakwai, shi za a raba shi kaso biyu.
Na'am.
A bawa yarsa kaso ɗaya.
Na'am.
To ita kuma wani yar uwarsa tana da kaso guda ɗaya cikin kaso shida.
Na'am.
Wato kaso na wancan ya da aka bata shi za a kasa kashi shida, ta yar uwarsa a bata kaso ɗaya.
Na'am.
To kuma sannan shi wannan kawu shi za a sake dai kasawa a ɗauki kaso biyu daga cikin wannan kaso shida da aka yi.
Na'am.
Shi kuma a bashi kaso biyu, kamar ita kuma yar uwarsa ita ma da aka bata kaso ɗaya.
Na'am.
Da kai namiji tana kaso biyu. Kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, idan ya kasance yana da ƴan uwa maza da mata, To shi namijin shi ya ɗauki kaso biyu.
Na'am.
Wannan ai ba rabon gado aka yi ba, kawai an yi ganima aka kwasa. Malam, kaga. Mun gode, sai an jima. Malam, mun gode. Dan Allah dan annabi rufe bayananka da rufi'i da wani subi'i da wane ne. Wannan ai ba rabon gado kai ba, ganima kawai ka raba. A ganima ka raba. Allah ya ji kan Bala.
Kaka damu malam, ka yi haƙuri, gara da Allah ya sa ka faɗi komai kamar ina Ubangiji ya faɗa na rabon gadon nan, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
To, haka kawai, in ban da tsabar zaƙewa, ni na tashi a banza kenan suke nufi ko me? Iye? Matso?
Gaskiya.
Me shawara, Aminiya?
Gaskiya.
A? Kina kallo Aminiya ta wankin hula zai kai ni dare? Yanzu ƙiri-ƙiri na sa rai? Zan sami 'yan filaye da 'yan gidaje? Uwa mu ɗaya uban mu ɗaya da wannan mamacin? A zo a ce an min wannan kasan gado haka? Kuma ba ɗa namiji gare shi ba, ba komai ba sai 'ya mace. Na tashi a tutar babu.
Ni za ka faɗa wa Allah? Tun ina cikin uwata nake bauta masa na kuma san waye Allah. Daman sai da na gaya mata in nemi wani malamin daban in je, ta ce in zo wurinka. Shi yasa kullum ga kanan a tsugunne ba ci gaba. Ina sai ka dawwama a haka, zan tafi inda zan je a biya min buƙatata.
A ce Allah annabi shikenan. Wanda shi maka dogara.
Ina sauraron ki hajiya.
Watan malam wata buƙata ce take tafe da ni.
Na'am.
Amma buƙatar ba ta ba ce, ta aminiya ta ce.
Na'am.
Malam, akwai matar ƙaninta da ta hana ta rawar gaban hantsi. Shine muke so a kawar mana da ita a doron ƙasa.
Ah, ah, ah. To ɗora hannunki nan. Ɗauke. Ɗora. Ɗauke. Ɗora. Ɗauke.
Rike magani. Kika shanka? Ba ni shi nan to. Rike magani. Kika zaɓa? To sai ki hannu. Rike magani. Ah, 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 ki san me za a yi? Ki koma gida. Ta mutu. Idan kika je kika gasganta ta mutu, sai ki zo ku biya na kuɗin aiki na.
Allah malam. To, na gode. Allah ya sa.
Wow!
Daman me na ce miki? Daman na ce ki je zaka gari ne?
A'a.
Iya kanshin da uwa? Eh?
Mene dukan ta kike yi? Na ce dukan ta kike yi? Wai dan Allah me yasa yarinyar nan mare ne an ban da rashin imani kullum ki riƙa azabtar da yarinya kina dukan ta? Akan me?
Ya kake nuna ni da hannu?
Na nuna ki da hannu. Sai me? Na ce na nuna sai in gaggabza miki mari, ba zan mamare ki ba in kin yi wasa.
Duka na za ka yi kake nuna ni da ɗan yatsa?
Billahi la ilaha illa huwa, ina gaya miki sanda duk Allah idan ki abin da yake wa yarinyar nan marainiya, wallahi dan Allah idan ya ki a kin ja nan sai kin shekara 100 ba ki leko kin yi numfashi ba.
Bakin ka ya sari.
To dan me za ki riƙa azabtar da yarinya akan me?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nan ne?
Eh, nan ne hajiya.
To. Bismillah.
Sannan hajiya, na kwana?
Yawwa, sannan Madalla.
Na gajiya. An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Yanzu hajiya. Da rashin mutunci da rashin imani wannan yarinya ta fita har ta kwana a hannuna ko da dama ba fuskar ki hajiya.
A gidanka?
Wale ba kuwa.
Ka ce kai kake da gurin adana 'ya'yan mutane. Ƙwarai kuwa. Ku ne daman masu rabewa ku fake da sai da kaya a kanti da kafa darasussuka a cikin sorayen mutane, kuna jan 'ya'yan jama'a ku ne musu barna.
Subhanallah hajiya. Kana kika ballo hajiya?
Girman banza, girman ka na banza, gemun me? Eh? Da shekarunka da sanin Allah da gemun duk ya zama na banza.
Rike ta ta kwana a gidana kuma shi kenan hajiya?
Ƙwarai kuwa. Ai abin da ya rage maka kawai a kai ku gidan 'yan hizba ko kuma mu sanarwa da NAPTIP mai kula da haƙoƙin yara da marayu. Da Allah ni ba ni nan munafiki. Zo ki shige ke kuma. Ba ni da Allah ba ni. Kamo min hannun yarinya ta zo ta shige. Zo ki shiga.
Hajiya na ga ina makwacin ki, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Babu ka fara ka bani guri munafiki. Wai. Mu je.
Kawo abin da ya kawo ni, na zo a taimaka ma yarinyar nan agajin gaggawa Isan, saboda ta shiga wani hali. Duk mutum rashin imaninsa zai tausaya ma Isan irin azabtar da ita da ake yi. Ni kaina da na shiga gidan ba da haƙuri sai da aka ci min mutunci, aka ce munafunci ne ya kawo ni, aka yi min korar kare.
Na gode, kuma Allah ya ƙara ƙauna, kuma shi dama amfanin makotaka kenan. Duk abin da ya zama cewa ya faru ga makoci, ko na daɗi ko ba na daɗi ba, ka zo ka faɗa, shi ne daidai. Kuma insha Allah ni kuma yau ɗin nan da yamma zan tashi zan je gidan in same ta. Isan nan?
Isan ya kamata ne kawo a je a kai mu wannan yarinya Isan agaji, saboda azabtar da ita nan da ake yi. Yarinyar nan kar ta riga mu gidan gaskiya. Kuma ina mai makociyarta in ga wannan abu ban iya zuwa na faɗa ba.
Shi kenan ai hajja, na gode.
To.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Kuma zan tashi zan je da yamman nan, zan je gidan don in ga ko menene yake faruwa.
To shikenan. To na gode.
Ai ke masoyiya ce.
To maƙotanka.
Masoyiya ce, kuma kin riƙe makotaka kamar yadda annabi ya ce ka riƙe makocinka tamfar dan uwanka. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Ha.
A kokarta dai a je a agaji, a kai mata agaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ki zage ci ubanki, kin ji ko? Daren naki har ya soma kin fara bige-bige da haure-haure sai kin cire min haƙori.
Salamu alaikum.
Au, la, kawo, san da zuwa. Yanzu kake tafe da daddaren nan? Wajen 10 da wani abu zafi. Ka ga mun fito mu sha iska.
Haka zai zama tuce ki bar yarinyar nan a ƙasa kamar dabba, ko dabba ma ai ana share wurin da za ta kwanta.
Au, nan kika fito? Kaga kawo ko? Kaga ɗan kuka mai janyo wa uwa jifa. Yadda take a shimfiɗa akan gadar cikin nan.
Ita ma uwar tana janyo wa ɗan zagi. Shi yasa fa ya zamanto cewar ma na ki baki dukiyar yarinyar nan saboda al'amarinki, to ɗauke yarinyar nan zan tafi da ita.
Gaskiya ina ta jure abubuwa fa. Kafa mu zo muna sa in sa a ƙofar gida da kai gaskiya.
Ni za ki ga haka? To wallahi ɗaukan ta zan in tafi da ita. Mutuciya azzalima mara imani.
Sunayen nan sun min yawa kuma gashi baka tara kowa kayi shela ka raba gora ba.
Na gaya miki, me yake da halinki? Halin banza, halin wofi. Kuma ko ɗan da kika haifa ne ma haka zaki azabtar da shi. Mutuciya, muciya, mai cin amana. Ga kinan ga duniya nan mara mutunci. Allah wajen halinki, me yake da irin halayenki? Yanzu ga yarinyar nan duk ta lalace, ta kankance, ta kankanjame, ba ta kula da ita, ba ta kula da lafiyarta, ba ta yi mata komai. Kuma amana aka ɗauka aka baki. Ki je ke da Allah.
Wannan mutumin me yake nufi da ni ne? Ko sai na nuna mai na sha ruwan zamani? Da ba don wallahi kar duniya ta zage ni ba. Tsaf zan ci kwararsa a titi mi dan ba Allah kuwa. To ina duba darajar gurbin nonon nan da mahaifiyata ta sha ya sha. Allah. Amma ya ci gaba. Tsaf zan aje darajar furfura wallahi mu buɗa.
Assalamu alaikum ƙawa amana. Allah sarki aminiyata ta kaina. Ya kike? Kawu ya zo ya ɗau Ihsan. Ai na faɗa miki na ce miki kawun nan ya kamata mu aika shi lahira kamar yadda muka aika 'yan baya, kika ce mun ba haka ba. To yanzu dai kina gida ko? Bari na zo na same ki sai mu tafi gidan malamin a san yadda za a yi. Eh, ina hanya, gani nan na taho. Kenan ina hanya. Bari in zo in same ki.